أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أآذنا الله وأجارنا من النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة الآطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Alhamis a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abu Walid da ke sabuwar anguwan Domi Esloda, domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa a littafi na Sharhu Manzumatil Ha'iyya ya aqidati ahli sunnati wal jama'a, wallafan babban malami a Sheikhul Allama Abubakar Abdullahi ibn Abi Dawud As-Sijistani rahimahullah, ɗana Imam Abu Dawud mai littafin Sunan Abi Dawud, wanda wannan shine darasi na bakwai idan ba na manta lissafin ba insha Allah ta'ala. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa abin da za mu karanta ya zamto hujja a gare mu ba hujja akan mu ba. Allah kuma ya wadata mu da faɗin gaskiya duk ɗacinta. Allah ya riko da hannunmu wajen faɗin daidai. Allah ya sa mu cikin al'umman da suke yin jiji da yake musu amfani. Ina ga kaman network ɗin yana wani iri ko ya gyaru? Ina ga malam ɗan saukar da shi kamar yana tafiya, amma dai baya gwada, bai gwada bidiyo ɗin ne na fuskan. Ya gwada kai a wajenka? Ya yanke? Bari mu ga. Yanzu ya tsaya ne a wajenka? Ka gani? Ya dawo? Ya dawo mana? Network ɗin ne. Ina ga ya dawo. Malai kaɗan saita mana abin nan ɗin zoomin ɗin. Yanzu ya tsaya ku? Ina ga bidiyon ya dawo ai yanzu. Hoton abin nan ɗin. Yawa, to. Na'am, wannan shine darasi na bakwai insha Allahu ta'ala. Muna fatan Allah ya riko da hannunmu wajen faɗin daidai da aikata daidai. Ina ga za mu tashi ne a shafi na 31, inda ƙarƙashin zuben waƙa na biyar da mala yake cewa wala taqulil qur'anu khalqal qira'atal Fa inna kalam Allah bil lafzi yudahu. Malam ya ce wala taqulil qur'anu, kada ka ce qur'ani khalqan qira'atan. Dan gyara mana wannan din abin nan ɗinsa. Kar ka ce alqur'ani mai girma khalqan qira'atan, karatunsa halitta ne. Fa inna kalamallahi, domin maganan Allah madaukakin sarki, bil lafzi, da lafazinsa, yudahu, a fili yake. Lafazin karatun alqur'ani mai girma a fili yake. Ya ina zuwa a kaman kai ya yanke ai mala. Eh, sai ka daga shi haka za ka yi. Eh, garin gani. Ina zuwa. Bai saito ba. Ya yanke, in ya so sai ku yi min magana. Yanzu ya saitu? Eh, a ba gajarcinsa ba ne mala, ba gajarcin ne matsalan ba, kayin ne dai kawai. Yanzu ya fito ai. Na'am. Na'am, kamar yadda nake bayani, wannan shine insha Allah ta'ala darasi na 7. Muna kan daidai lafazin inda malam ke magana akan cewa wala taqulil qur'anu khalqan qira'atan fa inna kalamallahi bil lafzi yudahu. Ce kada ka ce alqur'ani mai girma karatunsa halitta ne, domin kuwa maganan Allah Maɗaukakin sarki lafazi ne wanda yake fayyacacce. Mun yi bayani akan wannan da maganganu da Sheikh Salih bin Fauzan al-Fauzan yayi. Ina ga za mu tashi ne wa ma kana yanbaghi dukhul fi hada wal qurra'u yakhtalifuna, kai wal qur'an yakhtalifun, ina jin wal qurra yakhtalifun, wa'inda suke alqurra ne yakhtalifuna, suna saɓani akan maganan shi karatun alqur'ani din mai girma. Eh, daga shi kaɗan malam, haka kaɗan za ka daga. Na yayi. Na malam ya ce wal qurra, masu karatu, yakhtalifuna, suna saɓani, ba'duhum, sashin su, yu'ta sautan hasanan, saboda haka wasunsu suna samun sauti mai kyau, wani akan bashi sauti mai kyau, wa ba'duhum yu'ta duna dhalik. Na'am, wasu kuma sukan kasance Allah madaukakin sarki bai wadata su da sauti wanda yake mai daɗi ba. Amma kalamullahi jalla wa ala, jalla wa ala, amma shi maganan Allah maɗaukaki, fa innahu la budda an yakuna fi ghayatil kamal, shi fa dole ne ya kasance a kaiwa makura wajen wato ainihin cikan kamala. Da yadda ka bashi na fada malam shine su Wasu masu ɗauka da idan kayan yanke baya ba zai yi su abin nan ɗinsa ba. Ka gane ai. Ya wato haka yayi shikenan. Na'am. Saboda haka sai yake cewa wa ma kana yanbaghi dukhul fi hadha, bashi halatta shiga kan wannan, walakin humul ladina alja'ul muslimina ila hadha shay, wa'anda suke jahamiya da mu'tazila su ne wa'anda suka jefa musulmai a cikin wannan abun. Abu ne wanda kwata-kwata bai kamata ma mutum musulmi ya jefa kansa a cikin wannan mas'ala ba, akan maganan cewa shin Qur'ani halittan Allah ne ko maganan Allah ne. Abu ne wanda musulmi bai kamata ya jefa kansa a ciki ba, dan bata da baya cikin sabgoginka wannan. Sadaka fala budda min kashfihi wa bayanihi. Haka dole ne ayi bayani, a fayyace, ayi bayani, a yaye matsalar da ke cikin wannan. Fahiya musibatun fil haqiqa. Da haka wannan matsalar musiba ce a haƙiƙa, musiba ce mai girman gaske wacce ta addabi al'ummar musulmi. Falaula anna Allah qayyada hadha wa falaula anna Allah qayyada laha al-a'imma liyubayyinu ha, ba din Allah madaukakin sarki ya wato ainihin a taƙaita wato ainihin magabata na ƙwarai ba domin su yi bayani akan wannan, laltabasa ala kathir minan nas, da wannan abun ya wato ainihin cakuɗu wa mutane da yawa, wannan al'amarin da ya cakuɗa musu. Saboda haka fa mazahibuhum, bashi kawai malam ya kare ne, ya samu matsala. Fa mazahibuhum idan salasatun, mazhabarsu da matafiyarsu akan haka mazahib ne guda uku. Mazhaba ne guda nawa? Guda uku. Al'awwal, mazhaba na farko shine wato ainihin a mazhabul jahamiyyati alqa'ilina bi khalqil qur'an. Mazhaba ta jahamiyya wayanda suke magana akan mene? Akan halittan alqur'ani mai girma. Akan halitta na mene? Na alqur'ani mai girma. Annan abin eh a sa hasken ba a gani. Yawa. Sa mana wannan hasken wayan buga.
Akwai ɗayan abin nan ciki.
Kaga ɗayan bawa ɗaya yana shiri.
A wurin
Wannan hasken. Allah ya sa da cajin shi ne a cikin sa. Okay. Ina ga yanzu yayi. Na'am. Okay. Na'am. Saboda haka malam ya ce fa madhahibuhum idan salasa, mazhaban matafiyan magabata yadda suka kasa abun guda uku ne. Al-awwal, mazhaba na farko, mazhabul jahamiyya alqa'ilina bi khalqil qur'an. Mazhaba ta jahamiyya wayanda suke tafiya akan matafiya na halittan alqur'ani mai girma, wayannan babu shakka su suka samu kansu cikin gargara. Jahamiyya da mu'tazila dukkaninsu wannan mazhaban mummunar mazhaba ce. Abu na biyu, mazhabul waqifa, mazhaba ta yan tsaka-tsakiya, wayanda su yan usulubi ne, ba sa son zagin mutane. Saboda haka duk abin da aka kawo za su juya shi. Wannan abu ne wanda yake ya samo asali tun a baya, kamar yadda yau za mu warware magana.
Akwai ƙuran da ta taso kan maganan da Dr. Husaini yayi akan maganan ash-shafa'a, ceto na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To zaka ji duk lokacin da wani abu ya faru, sai ka samu 'yan tsaka-tsakiya, sai ka samu masu addinin munafurci. Asalis, na uku, mazhabul lafziyya, akwai mazhab na 'yan lafziyya, alladhina yaquluna, da suke cewa lafziyyun bil qur'ani makhluqun aw ghairi makhluqin, cewa lafazin alqur'ani mai girma halitta ne ko kuma ba halitta ba ne. Fa naqulu lahum, saboda haka za mu ce musu, labudda min at-tafsil, dole ne fa wannan abun sai an fayyace shi, sai an yi magana akan sa. Fa in kuntum turiduna at-talaffuz bis-sawt fa hadha makhluq. Idan kuna nufin cewa lafazi na alqur'ani mai girma, kuna nufin cewa sautin sa, to fa hadha makhluqun, to sautin alqur'ani mai girma, sautin da ke fita daga bakin ka ai halitta ne shi. Shi sautin halitta ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya halitta. Ina ba ta an gane wannan kenan. Wa in kuntum turiduna al-malfuza bihi, idan kuma kuna nufin cewa lafazi ne da wato ainihin ambata shi, wal matluwa, da karanta shi, fa innahu kalamullahi ghairu makhluqin. To babu shakka lafazin da karatun na alqur'ani mai girma, to wannan babu shakka shi kuma wato ainihin ghairu makhluqin, ba halitta ba ne, saboda Allah madaukakin sarki maganansa ba halitta ba ne. Saboda haka shi yasa ya ce qala alladhina wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman adhina la hatta idha fuzzi'a an qulubihim, sai ce qalu madha qala rabbukum qalu alhaq. Saboda haka bai ce qalu madha khalaqa rabbukum ba, bai ce ai menene abin da Ubangijinku ya halitta ba na magana ba, sai ce qalu madha qala rabbukum, menene abin da Ubangijinku ya faɗa. Saboda haka lafazin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, wannan shi ba halitta ba ne. Shi wannan lafazin, wato ana kiran lafazin da suna wato ainihin sifa na Allah Maɗaukakin sarki. Wala ce wali hada jaa fil hadith, saboda haka ne ya zo a cikin hadisi manzo Allah ya faɗa zayyinul qur'ana bi aswatikum, ku ƙawata alqur'ani da sautinku. Fa yutlabu min alqari'i, malai ce saboda haka ana nema ga mai karatu an yuhassina sautahu bil qur'an, ya kyautata sautinsa da karatun alqur'ani mai girma. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yujibuhu sautu alhasanu bil qur'an, manzon Allah ya kasance sauti mai kyau na alqur'ani yana burge shi. Kana yastami'u ila Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu an, manzon Allah ya kasance kan yi umarni wa Abu Musa al-Ash'ari ya karanta masa alqur'ani mai girma domin ya ji. Ina fata an gane. Saboda haka kenan a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi umarni a karanta masa alqur'ani, wa huwa yusalli bil laili, kuma yakan yi sallah da alqur'ani mai girma a cikin dare, la'anna Allah a'tahu sautan hasanan. Manzon Allah yakan yi umarni ne da cewa Abu Musa al-Ash'ari ya karanta masa alqur'ani mai girma ba dan komi ba saboda Allah ya bashi sauti mai kyau. Fa kana annabi sallallahu alaihi wasallam yatasamma'u lahu, manzo Allah ya kasance yakan saurare shi wajen jin alqur'ani mai girma. Ina ba ta an gane wannan kenan. To saboda haka shi yasa ko manzo Allah ya taba umurni an karanta masa alqur'ani mai girma ya fassara. Shi yasa ko da aikin manzon Allah so ɗaya ne a addini to ya zamo addini. Ina fata an gane, ko da so ɗaya manzon Allah yayi, manzon Allah ya umurni a karanta masa qur'ani ya ji, to babu laifi ka sa a karanta maka alqur'ani ka ji. Manzo Allah ya umarni a karanta alqur'ani ya fassara. Saboda haka shi yasa in kai umarni a karanta maka alqur'ani kai tafsiri, wannan ba menene ba, ba bid'a ba ne ba. Kuma ba mu ce wanda ya yi tafsiri da aramma da wanda ya ba aramma duk ɗaya suke ba, ba mu ce kai ɗaya yafi ɗaya ba. Saboda haka da wanda ya yi tafsiri shi shi kaɗansa ba aramma da wanda ya tafsiri da aramma babu laifi a kansu duka. Ina ba ta an gane. Kuma ba mu ce wani yafi wani lada ba. Da an ce wanda ya yi tafsiri ba aramma ya fi wanda ya yi tafsiri da aramma lada, ko wanda ya yi tafsiri da aramma ya fi wanda ya yi tafsiri ba aramma lada, to a nan bid'a da ta shiga. Ina ba ta kun gane ai. To amma tunda ba a sa wani ya fi wani lada ba, kuma ba a ɗauke shi a matsayin tsagwaron addini tsantsagwaryansa ba, cewa wanda bai yi ba kamar bai yi addini ba, kuma sannan an samu aikin annabi so ɗaya a kai ko sama da haka, to wannan ya zamo ba bid'a ba.
Yana da bambanci da musabaka. Shi musabaka manzo Allah bai taba yi ba. Ina ba ta an gane, musabakan Alqur'ani mai girma manzo Allah bai taba yi ba. Abinda manzon Allah ya musabaka kai shine manzo Allah ya ce la sabaqa illa fi hafirin aw naslin. Ba a yin musabaka sai a mene, sai a gudun doki ko kuma harbin kifau. Anan ake musabaka, amma manzo Allah bai ce ai musabakan Alqur'ani mai girma ba. An ji wannan? Shi bid'a ne. Matukar aka ɗauke shi matsayin addini, biɗa ne. To wannan kenan, Allah ya sa mu gane. Wa amara Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu an yaqra alayhi wa huwa yasma. Manzo Allah ya umarni Abdullah bin Mas'ud ya karanta masa Alqur'ani mai girma kuma yana ji. Wa qala, ce inni uhibbu an asma'ahu min ghairi. Manzo Allah ce ni ina so in ji karatun Alqur'ani ne daga wajena, daga wajen wani na. Saboda haka kayi umarni a karanta maka Alqur'ani mai girma da sauti mai kyau ka ji, yayi kyau. Ka saka a wayanka sauti mai daɗi ka ji, yayi kyau. Ka saka a MP ka sauti mai daɗi ka ji, yayi kyau. Ki saka a MP ki ji, yayi kyau. An gane wannan? Wannan daidai ne. Amma manzo Allah bai umarni ka je ka sa a karanta maka Qur'ani dan ka ƙara kasuwanci ba. Shi bid'a ne. Manzo Allah bai umarni akan ka je ka sa a karanta maka Alqur'ani wai dan da ka shiga sabon gidanka ba. Shi biɗa ne. Manzo Allah bai umarni dan da a buɗe masallaci sai an zo an ta karatun Qur'ani na kwana 2 kafin a zo a buɗe masallacin ba. Biɗa ne. An ji wannan? Wannan duk ba addini ba ne. Yawa malaman tsubbu, malamai marasa sana'a su suka nema wa kansu sana'a ta sanadin wannan kuɗin shiga. Allah ya shiryar da mu. Faqara alaihi awwala suratin Nisa. Sai Abdullah bin Mas'ud ya karanta wa manzo Allah farkon suratin Nisa. Fa huwa sallallahu alaihi wasallam yuhibbu as-sawta al-hasan bil Qur'an. Manzo Allah yana son sauti mai kyau mai daɗi na wajen karatun Alqur'ani. Was sautul hasan ni'matun min Allah. Shi sauti mai kyau mai daɗi da ka gani ni'ima ne daga wajen Allah madaukakin sarki. Allah yana bayar ma wanda ya so ne. An ji wannan? Mahallin shahid shine lafazi da maganan Alqur'ani mai girma ba halittan Allah ba ne, siffa ne na Allah madaukakin sarki. An ji wannan? Amma sautin da ke fita daga bakin ka fa, kai din kai halitta ne. Allah shi ya halicce ka. An ji wannan? Allah kenan, Allah ya sa mu gani. Abu na gaba shine ru'yatullahi azza wa jalla. Ganin Allah yana daga cikin inda aka samu matsala. Ka sani aqidarka, idan kana ganin ba za a ga Allah ba a filin tashin alkiyama, kai kafiri ne. An ji wannan? A nan duniya idan kana da aqidan za a ga Allah a duniya, kai kafiri ne. Dan aqida ce ta mene? Ta kafurai. Ba a ganin Allah. Baka isa ka ga Allah ba. Baka isa ka ga Allah ba. Ka dubi ƙarfin dutse da hasken Allah ya ɗiga a kanta, ta warwatsewa, tarwatsewa ta yi, ta dagargaje, ta nike, ta zamo gari, saboda Allah ba sa'anta ba ne. Allah kuma ba a haɗa shi tare da kowa. Ina fata an gane. Shi yasa ai mun yi gyara nan muka ce shi Allah ba a cewa kayan Allah na annabi ne. Kun fahimci magana? Ba fa a cewa kayan Allah na annabi ne. Komi na Allah ne. Daidai kenan. Komi na Allah ne. In ya baka ba mai hana ka, in ya hana ka ba mai baka. Komi na Allah ne, wannan shine daidai. Shi ma annabin na Allah ne. Ko ba gane ba? Duniyan na Allah ne, lahiran na Allah ne. Ina fata an gane. Saboda haka ba a cewa ko menene kayan Allah na annabi ne. A'a, kayan Allah na Allah ne, kayan annabi na annabi ne, sannan kuma komi na Allah ne, shi ma annabin na Allah ne. Kun fahimci maganar? Wannan maganar magana ce ta shirka, daidaita Allah ne da wane? Da annabinsa, kuma wannan shirka ne. Saboda shi Allah laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah baya kama da kowa wajen gabatar da lamarinsa. An gane? Allah ba a daidaita shi da annabawa. Allah fa ba a daidaita shi da annabawa. Shirka ne, kafirci ne ka fito kana cewa kayan Allah na annabi ne. A'a, kayan Allah na Allah ne, kayan annabi na annabi ne, shi kuma annabin na Allah ne. Ina fata an gane. Yawa, saboda Allah shi ya turo annabin. Saboda haka cikakkiyar tauhidi shi da kace mene? Komi na Allah ne, komi na Allah ne, annabawa ma na Allah ne.
Amma ba 'ya'yansa ba ne, turo su yayi a matsayin manzanni. An ji wannan? Littattafai na Allah ne, Alƙur'ani mai girma na Allah ne, Injila tabbatacciya na Allah ne, Sufi Ibrahim na Allah ne. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki shine wanda komi nashi ne, kuma shi dai gade shi. Allah shi dai gaje komi. Inna nahanu narithul arda wa man alaiha wa ilaina turja'un. Allah ya ce inna nahnu narithul arda, mu ne wanda za mu gaje ƙasa, wa man alaiha, da wani abin da ke kanta gaba ɗaya, duwar watsu da annabawa da kowa, kowa Allah ne zai gaje shi, kowa Allah ne zai gaje shi. Inna nahnu narithul arda wa man alaiha, Allah ya ce wa ilaina turja'un, kuma gare mu ne za ku dawo, gare mu za ku koma, inji Allah. Saboda haka da annabawa da mala'iku da salihan bayi da duwar watsu da komi da kake kallo a nan duniyan, dukkaninsu wa'annan Allah ne zai gaje su, dukkaninsu na Allah ne. Amma ba wai Allah ya yi tarayya da annabi a kansu ba ne, a'a. An ji wannan? Mu gyara wannan. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Magana ne da yake yawo a cikin bakin mu, kasan sai mun raba bakunan mu da shirka tukunna mu zauna lafiya. Saboda haka kuskure ne maganan cewa kayan Allah na annabi ne, kayan Allah ba na annabi ba ne, kayan Allah na Allah ne, kayan annabi na annabi ne. Saboda haka shi Allah Allah ne, ba a haɗa shi tare da wa? Tare da annabawa su zamo kafada da kafada. An ji wannan? Yawa, shi Allah baya kama da kowa, laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Allah ba ya halicci annabin mu ba ne ya turo shi a matsayin annabi dan ya zamo abokinsa ba, ko ya zamo mene suna kafada da kafada da shi ba, ko ya zamo suna tarayya da shi ba akan wasu abubuwa ba. A'a, Allah ya ganar da mu. Ru'yatullahi jalla wa ala, ganin Allah. Malam ya ce wa qul yatajalla Allahu lil khalqi jahratan kama al-badru la yakhfa wa rabbuka awdahu. Yace wa qul yatajalla Allah, ka gaya musu Allah madaukakin sarki zai bayyana lil khalqi gabayi jaharatan a fili, amma ina? A sama. A ranar tashin alkiyama Allah zai bayyana wa mutane su ganshi. Kamal badru, malam ya ce kai ka ce kaman wata tana 13 14, lokacin da baraka ce malam dan kauce da Allah ba kayinka. La yakhfa, baya buya, wa rabbuka awdahu, ubangijinka zai bayyana a fili kowa ya ganshi. Saboda ka ana ganin Allah amma a mina, a lahira. A nan duniya baka isa ka ga Allah ba. Da haka sufaye dillalai sharri, ƴan ɗariƙa dillalai sharri da suke cewa suna ganin Allah sun yi fana'i, wallahi ƙarya suke yi, ƙarya suke yi, ƙarya suke yi. Ba wanda ya isa ga Allah a nan duniya, baka isa ba, baka isa ka ga Allah ba. An ji wannan? Duk imaninka baka isa ka ga Allah ba. Malai ya ce ashar sharhi akan wannan tamhid mashimfida. Hadhihi mas'alatu ru'yati Allah jalla wa ala, wannan mas'ala ta maganan ganin Allah maɗaukaki. Halil khalqu yarawna Allah aw la yarawnahu? Shi ma an samu matsala. Shin bayi da su ga Allah ko ba za su gan shi ba? Shin bayin Allah da su ga Allah ko ba za su gan shi ba? Malai ya ce aljahamiyya wal mu'tazila kulluhum yanfauna ar-ru'ya. Da jahamiyya da mu'tazila dukkanin suna kore cewa ba za a ga Allah ba a filin tashin alkiyama. Inna Allah la yura, suka ce Allah ba a ganin sa. Li'anna ar-ru'yata lil ajsam, suka ce domin kuwa gani yana da alaka da jiki ne, abin da ke jiki shine ake iya ganin sa. Anan suka samu matsala. A yanzu ba ma ganin iska? In iska ya taso baka ganin ta? Iska tana da jiki ne? Eh, tana da jiki? Ba ta da jiki, amma kana gani. Wa yaquluna, suna cewa Allahu ghairu jismin, suka ce shi kuma Allah ba jiki ba ne. Kaga daga nan ake samun matsala. Mutum ya tafi zai je ya kwalkwalo wani abin da ba a sa shi ba, ka tsaya iya ilimin ka ba za ka tsaya ba. Anan ake samun matsala. Allah ya gaya maka za a gan shi, to za a gan shi kawai, ba ruwanka.
Ba ruwanka. Suka ce saboda haka fa huwa la yura, tunda Allah ba jiki ba ne, ba a riƙewa, to ba za a gan shi ba. Waye gaya maka Allah jiki ne ko ba jiki ba ne? Waye saka? Ina ruwanka? Waye aike ka? Ka bari in ka je lahira ka gani. Kwakwalwanka ba za ta iya ɗauka ba. To kuma suna cewa fayanfauna ar-ru'ya battatan, sai suka kora ganin Allah gaba ɗaya fi duniya, a duniya, fil akhirah, da lahira. Nas'alullah al-afiya. Mala ya ce muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu lafiya, dan wannan rashin lafiya ne. Ah, ai kamar yanzu wasu ne cikin kristocin da suke inkari akan cewa babu Allah da yake sama wanda ba a ganin sa. Wasu cikin malahida zanadiqa suke karfafan wannan aqidan cewa tunda ba a ganin Allah to babu shi. Akwai abin da baka ganin sa, amma a zuciyarka ka tabbatar da cewa wallahi akwai shi, kuma ko bindiga aka sa maka ba za ka yi kawo shi ba. Haka ne? Kana son mahaifinka, in an tambaye ka kana son mahaifinka, da ka ce i. In muka ce maka yanzu ka tsani ɗanka, za ka ce a'a. Haka ne? Me yasa ka yadda akan cewa baka tsani ɗanka ba? Me yasa ka yadda akan baka tsane shi ba? Ina tsanan take? Ana ganin tsanan ne? Ta ba me yasa ka yadda akan baka tsane shi ba?
Ganin cewa kai ka san ba a gani sanan shi yasa.
Ganin cewa ba a ganin tsanan, kuma kai din a zuciyarka baka mena ba, baka tsane shi ba, kuma ka ki ka yadda akan cewa baka tsane shi ba. Haka ne? To haka Allah madaukakin sarki, dan baka ganin sa, ai akwai alamun da ya bar maka da yake gwada cewa yana nan. Rana da wata alamun da suke tabbatar da nan. Mutum yayi sharri, ayi addu'a Allah ya saka maka, kuma Allah ya saka maka, wannan na gwada mene? Allah na nan yana kallon ku. Dan baka gan shi ba baya gwada mene? Baya gwada cewa baya nan ne. Kamar yadda tsanan nan ba ma ganin sa, kuma kai baka yadda akan cewa mene ka tsana ba. Soyayya, kana son ɗanka, sai muka ce baka son ɗanka. Kana son mahaifinka, sai muka ce baka son shi. Ya ce wallahi kana son, sai muka ce to gwada mana soyayya, gwada mana. Zaka gwada soyayyar da kake yi wa babanka ka fito da shi ka gwada shi? Zaka gwada soyayyar da kake wa matarka, iyalinka, ka gwada? Zaka gwada soyayyar da kake yi wa malaminka, ka isa ka gwada? To yadda ba za ka iya gwadawa ba, kuma sannan ka tabbatar akwai, to haka Allah madaukakin sarki, tunda ba za ka iya gwada shi gashi kana kallon sa ba, to amma ka san akwai shi. Ya bar maka alamu, al-laili wan nahar, ash-shamsu wal qamar, an-nujum, dukkanin su alamu ne suke tabbatar akwai Allah. Al-in'amat, al-iqabat, ni'imar da Allah yake ba mu wannan, jarrabawa da Allah yake ba mu wannan, ayi addu'a Allah ya daga damuwa, kai rashin lafiya kai addu'a Allah ya yi maka, duk wannan na gwada cewa mene? Allah na nan, yana nan kuma yana kallon kowa. Wai kun fahimci maganan kuwa? To wannan haka abin yake. Sadaka karkasa wa kanka cewa wai dole dole sai idan ka ga abu tukunna kafin ka yarda da shi. Ka bata, ka bata kuma ka batar. Allah ya ganar da mu. Malam ya ce wa hunaka qaumun yaqulun, akwai wasu mutane da suke cewa inna Allaha yura fi dunya wa fil akhirah, Allah ana kallon sa a duniya da lahira. Su kuma wayannan jahilai kenan, sufayi. Wa hadha qawlu ba'd sufiyya, wannan shine aikin wasu daga cikin sufayi. Kaji. Wal qawlu salis, magana na uku shine wa huwa al qawlu al haq, shine magana na gaskiya. Su wayanda suka ce ba za a ga Allah ba sun bata a duniya da lahira. Wanda suka ce za a ga Allah a lahira zalla, su ne wanda suke kan daidai. Wanda suka ce ba za a ga Allah ba, ana ganin Allah kai a duniya da lahira, su ma sun bata, sufaye kenan. Duk wanda ya ce ana ganin Allah a duniya, babu shakka batacce ne, kuma zindiki ne, an masa wa'azi ya ki ɗauka. Malam ya ce annallaha jalla wa ala la yura fil akhir, yura fil akhirah. Ahli suna suke da aqidar cewa lalle Allah madaukakin sarki ana kallon sa a lahira. Yarahu ahlul janna, yan aljanna da su gan shi. Kama tawatarat bidhalika al ahadith ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka samu hadisai daga wajen manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa amma fi dunya fa innahu la yura, amma nan duniya ba a ganin sa. Lianna an-nasa la yutiquna ru'yatahu subhanahu wa ta'ala, Saboda mutane limit ɗin da Allah ya sanya wa idanunsu ba za su iya kallon sa ba fi duniya, na duniya. Walamma talaba Musa alaihi salam ru'yatallahi subhanahu fi dunya, lokacin da Annabi Musa ya nemi ya ga Allah, da ya ce qala rabbi, ya ce ya Ubangiji na, arini, kaɗan ranta min, anzur ilayka, in ganka mana ya Allah. Qala, sai Allah ya ce masa lan tarani, ba za ka taɓa iya gani na ba a nan duniya har abada. Walakin anzur ila aljabal, amma ka duba dutsen nan, fa in istaqarra makanahu, in ya zauna inda yake, fa sawfa tarani, da sanu ka gani. Saboda haka falamma tajalla rabbuhu liljabali, lokacin da Allah haskensa ya ɗiga akan wannan dutse, ja'alahu dakka, sai ya wannan dutse ta wayi gari ta nike. Wa kharra Musa sa'iqa, Annabi Musa ya faɗi ya suma. Falamma afaqa, lokacin da ya farfado, kale ya ce subhanaka ya Allah, tsarki ya tabbata gare ka, tubutu ilaika, ya Allah na tuba zuwa gare ka, wa ana awwalul mu'minina, kuma ni ne farkon masu imani. Kaga Annabi Musa ya ga azamatullahi subhanahu wata'ala. Saboda ka aljabalu salbu sara turaban, dutse tsandarau ya wayi gari fa ya zamo toka, min azamatillahi azza wa jalla, saboda girman Allah. Fa kaifa yutiqu al'adami ru'yat Allah, ta yaya za a yi kai da ba tsandauri ba ka iya ganin Allah? Bai yiwa. Saboda lokacin da kake cewa an kulle ka a ɗaki kai ba sufi, ka ce kaga Allah, tunku ka gani, ba Allah ka gani ba, kaga tunku, eh, kaga tunku ne. Saboda ka ba iya ganin Allah. Eh, malai ya ce fa kaifa yutiqu al-adami ru'yat Allah hadha fi dunya, ta yaya za a yi dan adam iya ganin Allah a duniya? Bai yiwa wallahi. Kama ka san wannan mummunar aqidar yan dariƙa, ka san na jiya da yau suna da ita. Ah, ku tuna mana, akwai wannan yaron jahilin malamai, malamin jahilai na Bauchi, ɗaya daga cikin banzaye uku na Bauchin nan, three idiot. Ya tafi Ghana. Lokacin da ya je Ghana, me ya ce? Cewa yi ana ganin Allah, duk wanda baya, duk wanda yake gani, duk wanda ya ce ba a ganin Allah, ilimin sa ne bai kai ba. Haka ya faɗa a Ghana, a Kumasi haka ya faɗa. Haka ya faɗa a Kumasi. Amma ya san a nan garin ya mana gangancin faɗan wannan magana, mun ishe shi riga da wando. Sai da ya tsallaka tukunna, sai da ya tsallaka boda ya je wannan shirmen. Sai da ya tsallaka boda. Saboda haka ka gane cewa aqidar sufaye al-kufru millatun wahida, kafirci ne mene? Kafirci addini ɗaya ce. Suna da aqidan cewa ana ganin Allah, kuma duk mai aqidan ana ganin Allah menene? Mushriki ne, kafiri ne, zindiki ne, bai tuba ba. To ai daga aqidar fara ganin Allah shine suke samun dama sai su shigo maka da mene? Da maganan aqidan ganin shehunan su bayan sun mutu. Ah, ba ku ga ɗaya daga cikin wasu yaran Shehu daga cikin shehunai na wato ainihin wanda suka mutu ba kwanan nan, me ya ce? Yace ai ubansu yana nan yana yawa cikin mutane ana ganin sa. Haka ya faɗa. Yace Shehu bai mutu ba, ana nan ana kallon sa a cikin gari. To idan ya ce muku ana ganin Allah, to kaga shi ya cire kansa daga cikin ku, sai ya sako ya ce muku to ana ganin manzon Allah. In kuka yadda, zai sako ya ce muku to ana ganin Shehu Tijjani a cikin mutane ana hira da shi. In kun yadda Shehu Inyasi ma ana kallon sa, sai ya sako hakan shehunansu kuma. To daga baya sai su zo su sako kuma su ce muku to su ma kansu shi ma idan ya mutu za a koma ana kallon sa. Haka abin yake. To wallahi wannan abin sai mun tsaftace shi a cikin addini. Idan ba a tsaftace shi a cikin addinin mutane ba, to wallahi za a shiga uku malam. Abin ta saboda huwa hayyinan ne wa huwa inda Allahi azim, lamari ne mai girman gaske, ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Duk al'umman da ta rasa addinin ta na asali, wallahi ta shiga uku. Ta shiga uku. Ta shiga uku. Allah ya sawake. Malai ce amma fil akhirah, amma a lahira, fa inna Allah yu'ti ahlil janna quwwatan yastati'una biha an yura rabbahum. Amma a aljanna, a lahira, Allah zai ba wa ‘yan aljanna ƙarfin jiki da halittar da zai musu ta hanyar da za su iya ganin Ubangijinsu, sai su gan shi ikraman lahum, hakan ya zamo karamawa ne a gare su. Lamma wato ainihin amanu bihi fi duniya, saboda sun yi imani da shi a duniya, walam yarawhu akramahumullah, saboda haka ba su gan shi ba a duniya, sai Allah ya karrama su da ganin sa a filin tashin alkiyama aljanna. Fatajalla lahum fil jannati, sai Allah ya bayyana musu a aljanna, liyatalazzazu bi ru'yatihi, dan su ji daɗi da ganin sa, dan ganin Allah ya fi shiga aljanna daɗi.
Kama dalla ala zalika alquran was sunna mutawatira, kamar yadda alqur'ani da hadisi ingantattu suka yi nuni akan wannan. Wa amma al-kuffar, amma kafirai, falamma lam yu'minu bihi, lokacin da ya kasance ba su imani da Allah ba, fi duniya, a duniya, hajabahumullahu an ru'yatihi yawm al-qiyama, sai Allah ya sanya shamaki da ganin su tsakanin su shi da shi a filin tashin alkiyama. Fa iza kana, wato ainihin qala ta'ala, Allah ya ce kalla, Allah ya ce a a, kalimatu zajrin wa rad'in, kalma na tsawatarwa da bugu. Innahum an rabbihim yawma idhil lamahjubun, lalle su game da ubangijinsu za a katange su, ba za su gan shi ba. Fa iza kana al-kuffar mahjubina an ru'yatillah, inda ya kasance kafirai Allah ya katange su daga ganin sa, fa haza yufhamu minhu anna al-mu'minina la yuhjabuna an ru'yati rabbihim. To wannan yana nuni akan cewa mu'minai Allah ba zai katange su daga ganin sa ba. Wa illa kana al-kuffar wal mu'minuna sawa'an fil akhirah, to kenan idan ba haka ba zai kasance da kafirai da musulmai za su zamto suna mataki ɗaya kenan. Wallahu farraqa bainahum, kuma Allah ya raba tsakaninsu. Wa akrama almu'minina bi annahu yatajalla lahum, Allah ya karrama mu'minai da cewa zai bayyana musu, ay yazharu lahum, zai bayyana musu, subhanahu, sarki ya tabbata gare shi, kama yaliku bi jalalihi, irin bayyanan da ya dace da shi. Fa yarawnahu aynan bi absarihim, da su gan shi da ganin su, la yudammuna fi ru'yati wa la yatadammuna, ba sa tureniya kuma ba sa bugegeniya a tsakaninsu. Ya'ani la yatazahamuna li ru'yatihi, ba sa yin gosulo wajen ganin sa. Yarawnahu, wato ainihin ayanan bi absarihim, da su gan shi da idanunsu, kama yarawna shamsa sahwan, kamar yadda ake kallon rana a sama. Laysa dunahu sahabun, babu wani shamaki, babu wani girgiji da dai tare. Wa kama yarawna al-qamara lailatal badr, kamar yadda ake kallon wata a daren 13, 14. Wa hadha tashbihun lirru'yati birru'ya la al-mar'i bil mar'i. Wannan ana kamanta gani ne da gani, ba wai ana kamanta mai ganin ba ne da abin da zai gani ba. Kama sahhat bidhalika al-hadisu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kaman yadda hakan ya inganta daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce hadha madhhabu ahli sunnati wal jamaa fi ru'yati Allah. Wannan shine matafiya na ahli sunna wal jamaa wajen ganin Allah. Saboda mu a nan duniya ba a ganin Allah, sai an je ina? Sai an je lahira. Kuma wannan aqidar mu kenan, akan ta muke so mu mutu. Duk wanda yake ganin za a ga Allah a nan duniyan kafiri ne. Allah ya gane da mu. Wallahu jalla wa ala yaqul, Allah yana faɗa, lil ladina ahsanul husna wa ziyada. Lalle waɗanda suka aikata aiki mai kyau suna da ƙari. Al husna hiya aljanna. Husna ita ce aljanna. Wa ziyada, ƙari shine annazru ila wajhillah, shine da su ga Allah da idanunsu. Wannan yana cikin Sahih Muslim. Wa kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce, lahum ma yasha'una fiha, suna gabatar da abin da suka so a cikin ta, waladaina mazid, Allah ya ce kuma mu muna da ƙari. Lahum ma yasha'una fil janna, suna da abin da suke so, Allah zai ba su abin da suke so, kuma Allah zai musu abin da suka, Allah zai ba su dama da ikon su yi abin da suka ga dama a cikin aljanna. Waladaina mazid, ai Allah ya ce huwa ru'yatullahi jalla wa ala, da su ga kuma ganin Allah shine ƙarin da Allah zai ƙara musu. Wa kama fi qaulihi ta'ala, kamar yadda Allah ya zo a faɗin Allah, wujuhu yawma idhin nadira, wasu fuskoki da su kasance suna haske, min nudrati wa hiya al-bahaja, da su kasance suna kyalkyali, ila rabbiha nazira, ai zuwa ga ubangijinsu, bai absariha, da su ganta. Li'anna an-nazara idha uddiya bi ila, domin kallo idan aka tai ta'addi da ila, fa ma'anahu al-mu'ayana bil basar, yana nufin cewa gani da ido. Wa idha uddiya bi nafsihi, idan ya zama da yayi ta'addi da fi, fa ma'anahu at-tawaqqufu wal intizar, shine tsayuwa da jira. Idan ya zamana tayi ta'addi, tayi wato ainihin ta'addi da wato ainihin kanta na yanzuruna, to fa ma'anahu shine at-tawaqquf, tsayuwa, ko yantaziruna, ma'anarsa tsayuwa. Amma idan tayi ta'addi da fi, to kama fi qauli ta'ala, awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ard, fa ma'anahu at-tafakkur wal i'tiyar, tana nufin cewa mutum yayi tunani, ya sanya wato ainihin nazari da hangen nesa. Saboda haka za mu gane a cikin wannan, fatalakhas min hadha anna an-nazara, lalle gani da ido, in uddiya bi nafsihi, idan tayi ta'addi da kanta, fa ma'anahu al-intizar, tana nufin jira. Wa in uddiya bi fi, in tayi ta'addi fi'ilin da fi, fa ma'anahu at-tafakkur, tunani, wal itiyar, da tintintini da hangen nesa. Wa in uddiya bi ila, in tayi ta'addi bayan an-nazar aka samu ila, to.
To fa ma'anahu al-mu'ayanatu bil absar, gani da ido, shine kuma wanda ya zo nan, wujuhun yawma idhin nazira ila rabbiha nazira. Kaga tayi ta'addi da ila, tana nufin cewa gani da ido. Wannan kenan. Hazihi hiya alqaida, mala ya ce wannan ita ce ka'ida wanda ta tabbata da ilimi. Wal aya allati ma'anaha mu'addatun bi ila, ita wannan aya ta zo ne ta ta'addi da ila, ila rabbiha nazira, fa hiya mu'ayanatun lil absar, tana nufin cewa mu'aniyatun bil absar, tana nufi da cewa gani da ido. Wa ma qawluhu ta'ala, ma faɗin Allah, la tudrikul absaru, ganne ba sa cimma Allah, wa huwa yudrikul absar, yana cimma gannai. Fal idraku ghairu ru'ya, shi riska ba gani ba ne. Anta tara shamsa wa tubsiruha, kai kana kallon wato ainihin rana kuma kana ganin ta da ido, amma walakin la tudrikuha, sai dai baka zuwa kusa da ita. Ai tsakaninka da ita akwai nisa, kana riƙe ta ne kana ganin ta. To bai yiwuwa ka je kusa da Allah ka riƙe shi, bai yiwuwa, amma za ka iya ganin sa. Ya'ani la tuhitu biha, baka iya kewaye ta da gani. Fala tuhitu bil mar'i min kulli janibin, saboda haka baka isa kai mai ganin Allah ta ko ta ina ba. Wa innama tarahu, amma dai zaka gan shi. Fal mu'minuna yarawna rabbahum yawmal qiyama, saboda haka mu'minai da su ga ubangijin su ranar tashin alkiyama. An gane? Walakin la yudrikunahu, sai dai ba sa iya riskan Allah gaba ɗayansa. La yudrikuna azamatahu, ba sa iya riskan girman Allah jalla wa ala, matsayinsa wato ainihin na wanda ya buwaya. Wala yuhituna bihi ilman, kuma ba sa kewaye iliminsa gaba ɗaya, bai yiwa. Wa anta tara shams, malam shine baka misali ya ce ai kana ganin rana, la tuhitu bi jizmiha wa hududiha, amma baka kewaye wato ainihin gaba ɗaya abin da yake tattare da ita, wa hududiha, da kuma iyakanta. Wa haza fil makhluqi, to wannan kan halittan Allah ma kenan. Fa kaifa bil khaliqi, ta yaya ga wanda yake mahalicci subhanahu wa ta'ala? Fa nafiyul idraki ghairu nafiyir ru'ya, kore wato ainihin riskan ganin Allah baya kore ganin Allah. Kamar yadda kana ganin rana amma baka je ka taba ta ba, to haka kuma ganin Allah baya gwada cewa ka kewaye shi gaba ɗaya ka je kusa da shi ka taba shi, bai yiwa. Inna nafiyal idrak yadullu ala annahu yura, lalle kore gan cimma wato ainihin Allah wajen taba shi yana tabbatar da cewa, yana nuni akan cewa lalle da ga Allah ne. Walakinahu la yudraku, sai dai ba a cin masa, ya'ani la yuhatu bihi subhanahu wata'ala, ba a kewaye Allah maɗaukaki kamar yadda kake kewaye wayanka da kallo, bai yiwuwa. Wa qawluhu li Musa, wa qawlullahi li Musa, da kuma faɗin Allah maɗaukaki ga Annabi Musa, ya ce masa lan tarani, ba za ka taɓa iya gani na a nan duniya ba. Laisa ma'anahu an-nafyul mu'abbad, ba yana nuni ne hani ne na har abada kan cewa ba zai ga Allah ba. Ballan tarani ya'ani fi duniya, yana nufin cewa eh ba za ka ganni ba a nan duniya, bai yiwa ka ganni. Ina fata an gane. Saboda haka bayani ne da ke nuni akan cewa ba za a ga Allah ba a nan duniya, amma a lahira fa za ka ga Allah madaukakin sarki, bi dalili annar ru'yata wato ainihin sabatat fil akhirah, da dalili akan cewa wannan gani da ta tabbata a lahira. Wa ahlul lughati yaquluna, malaman lugha suna cewa inna kalimata lan, lalle ita kalma ta lan laysa lin nafyil mu'abbad, ba tana nuni ne akan hani na har abada ba. An gane? Wa innama hiya lin nafyil mu'akkid, tana nuni ne akan hani na dan wani lokaci. Saboda haka hanin cewa ba za a ga Allah ba a ina ne? A nan duniya ne. Saboda haka amma in aka je lahira fa za a ga Allah madaukakin sarki, kuma ganin Allah ya fi shiga aljanna daɗi. An gane wannan? Wa qaulun nazim, saboda haka faɗin mai bugu wanda ya yi wannan waƙe da ya ce wa qul yatajalla Allahu rahimahullahu ta'ala, Allah ya masa rahama, ya ce yatajalla ya'ani yazhar, yana nufin cewa Allah zai bayyana, wa yakshiful hijab, Allah zai yaye wato ainihin shamakin da ke tsakaninmu da shi, anhu jalla wa ala, wanda yake maɗaukaki. Saboda haka yanzu a tsakaninmu da Allah akwai shamaki, kamar yadda Allah ya faɗa, hijabuhu an-nur, wata riwayan hijabuhu an-nar, shamakin da ke tsakaninmu da Allah wuta ne, wata riwayan ta zo da haske ne. Law kashafahu, da Allah zai daga wannan shamaki, la urika subata man fil ard, da ta kona, da hasken fuskan Allah ya kona dukkanin wanda ke doron ƙasa a nan. Allah ya samu gani. Saboda haka kamal badru, faɗin wato ainihin mawallafin littafin da ya ce kamal badru la yakhfa, ai haza ma'khuzun min qawlin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan maganan ya riƙa ne daga bakin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da yake faɗa, innakum satarawna rabbakum, cewa lalle ku za ku ga Ubangijinku, kama tarawna hazal qamar, kamar yadda kuke kallon wannan wata, lailatal badri, tana daren 13, 14. Lailatul badri hiya, wato ainihin lailatul badri shine lailatul khamisa ashara, daren 15, aw rabi' ashara, ko daren 14. Wa hiya layalil ibdar, shine dare wadda wata take bayyana ta zo da haskenta. Wa hiya tamamul qamari, ta cika cikakken wata. Li'anna al-qamara yuhillu awwal ash-shahri da'ifan, domin farkon wata shi wata yakan bayyana ne a rauninsa. Summa yazidu, sai yana zo yana karuwa, ila an yatakamala fi layalil ibdar, sai ya cika a daren 13, 14, 15, a nan yake cikawa har zuwa 16. Summa ya akhuzu fi naqsi, sai ya fara riƙar raguwa, ila an yasira hilalan, har ya zamo jinjirin wata. Qala ta'ala, Allah ya ce, wal qamara qaddarnahu. Allah ya ce kamar haka ne muke kaddara wata, manazila, yana sauka a matsayoyinsa, hatta ada kal urjunil qadim, har ya koma kan matsayinsa wanda yake tsoho a da. Al urjunil qadim ai huwa izqul nakhla alladhi tarawnahu munhiyan idha yabisa, shine wato ainihin takanda na mene, na dabino, wanda ake ganin sa a wato ainihin ƙarami a lokacin da ya mene, ya bushe. Falhilalu yakunu ala shaklil urjunil qadim, sadaka ƙaramin jinjirin wata yana zama ne kamar takanda dabino lokacin da ya bushe yana ƙarami. Wannan kenan. So saboda haka wannan bayanin malam yayi a matsayin cewa mu fahimta cewa Allah madaukakin sarki ya sanya limitation wa wato ainihin ganin mu, don haka ba mu isa mu ga Allah ba a nan duniya. Amma idan an je lahira fa, insha Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki cikin hikimarsa ya sa za a gan shi. Saboda haka ana iya ganin Allah, amma ina? A lahira, ba a nan ba. A nan baka isa ka ga Allah ba. Allah ya datar da mu, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Kamar yadda na faɗa, insha Allah akwai shubuhan da nake son warware, saboda munafuncin da wasu munafukan malamai suka fara yi, wasu cikin munafukan malamai da suka fara. Shubuhar da nake son warware shine maganan da ta ƙurar da ta taso akan maganan da wato ainihin Dr. Husaini Kano, wanda yake zaune a ƙasar Libya, yayi. Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Kurakurai Allah madaukakin sarki ya yafe mana gaba ɗaya, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Akwai dalilin da yasa zan yi wannan magana, saboda na ga munafukan malamai da wasu munafukai cikin ɗalibai na ilimi sun fara haushi. Ya kamata ko da baka tare da mutum, in akwai matsala a tsakaninku, idan ya zama wani abu ya afku, ka masa adalci. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ahlus sunna ba sa ƙarya domin su ɓata mutum. To amma ka san matsalar da take damun mu a ƙasar nan shine Allah ya jarabci wasu cikin malamai a Kano da munafurci. Kamar yadda matsalar Kano, matsalar wasu daga cikin ɗaliban ilimi da malamai a cikin Kano shine munafurci. Matsalar wasu daga cikin ɗaliban ilimi a Bauchi shine mummunar bakar hasada. Shi yasa na ce munafurci tana jihar Kano. Kanawa, ku yi haƙuri. Kamar yadda bakar hasada take jihar Bauchi. In kana neman jajayen munafukan mahasada, sai ka shigo Bauchi. Allah ya kiyaye. Idan kana neman munafurci na bugawa a jarida cikin wasu malamai, to sai ka shiga jihar Kano. Allah ya shiryar da mu. Saboda haka abin da muke faɗa shine a ji tsoron Allah. Kada rashin alaƙar ka da mutum da ƙyamarsa da kake yi da kuma kasancewan baya cikin ƙungiya da ƙungiyancinku, ku sa shi a gaba wajen cin zarafinsa da yi masa ƙarya da ɗaukan maganarsa ka juya domin ka jefa shi hannun 'yan bid'a su zage shi, da kuma yi masa gori a matsayin bai jima da tuba ba, wanda kai ma tuban ka yi.
Kai ma tuba kai, kai ma da ɗan bid'a ne kai, kuma gidanku gidan bid'a ne. Kai ma ɗan bid'a ne kai, da gidanku gidan bid'a ne. Allah maɗaukakin sarki ya shirye ka, ya wanki zuciyarka, ka bar bid'a, ka dawo ahlus sunna. Saboda ka shi musulunci ba ruwansa da wani da ɗan bid'a ne yanzu ya zama ahlus sunna. Al-islamu yajibu ma qablahu. Musulunci yana kore, yana share mas'alolin da suka gabata, sai ya saka abin da aka tunkara a gaba. Saboda haka ya kamata matasan malamai na ahlus sunna, musamman na jihar Kano, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Wannan irin munafurci da kuke dunkula shi ba fa zai haifar da ɗa mai ido ba, kuma ku zai kai ku ya baro. Ba wata mas'ala da za ta taso baka samu wani munafiki cikin ɗalibai na jihar Kano ko wani munafiki cikin malamai na jihar Kano bai fito wata munafurci a gefe ba. Zai yi wahala. Kamar yadda a Bauchi ba wata mas'ala da za ta taso baka samu wani mahassadin malami daga cikin malamai ya taso daga cikin malamai yayi wani magana na hasada ba, ko cikin ɗalibai ya fito yayi magana na hasada ba. Yana da matuƙar wahala baka samu haka ba. Bari ba ku reference da abubuwa kamar haka. Mu fara da abin da ya faru daga baya-bayan nan. Muguwar bakar munafurcin da take kan wasu ɗalibai daga cikin jihar Kano ta kai ma matakin akwai wani ɗalibi da yake karatu a Nijar da ya zo ya kawo ziyara Dutsen Tanshi a lokacin muna karatu. Ya zo ya yi magana akan cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in ka je jikin kabarinsa ka yi addu'a ya hana, kuma idan ka yi addu'a ba zai amsa maka ba. Da nassin Qur'ani, in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mislu khabir. Ba a zuwa jikin kabarin Annabi ayi roƙo, ya hana, yayi bayani akan wannan. Amma wani bakin munafiki daga cikin ɗalibai a Kano, mai addinin munafurci, mai sunnan kasuwanci, ya fito ya zo yayi wata bukar munafurci, ya tunna shi wa 'yan bid'a, ya nemi ya sa rayuwarsa a cikin hatsari. Wallahi ne ya sa rayuwarsa a cikin hatsari. Me dalili? Saboda kawai wannan matashin ya zo ina? Ya zo Dutsen Tanshi. Su kuma duk wanda ya zo Dutsen Tanshi abokin gaban su ne daga baya. Wannan abin ya faru. Wallahi da ƙyar Allah maɗaukakin sarki ya ceto yaron nan. Kuma abin da ya kashe kes ɗin yaron nan a daidai lokacin, sai ana cikin haka sai kadiyar Sheikh Malam Lawan Triumph ta taso, abinda kusan ya danna maganar yaron nan kenan. Amma wallahi da wannan bakin munafikin matashin na jihar Kano wanda ya yi cune ma wannan yaron, wallahi da ya jefa rayuwar yaron nan a cikin fitina a wannan lokacin. Ka ji wannan maganan? Aka yi wannan, ana haka sai kadiyar Malam Lawan ta taso. Amma da yake yayi kwas a munafurci, sai ya taso a wannan kadiyar kariya ya bayar, bai gwada inda ake da mene, ake da matsala ba. To me yasa kadiyar Malam Lawan baka gwada matsala ba, sai akan kadiyar wannan yaron ita ka gwada matsalar ta? Saboda ba a Kano yazo ya faɗi maganan ba. Da Kano yaje ya faɗa, da ba za ka ce haka ba. To wannan abin da yake faruwa kenan yanzu. Wannan abin da ke faruwa kenan. Malam Dr. Hussein Kano, daga cikin munafukai cikin matasan Kano, munafukai masu addinin kasuwanci, masu sunnan kasuwanci, sun saka Dr. Hussein a gaba. Ba dan komai ba, saboda me yasa? Dr. Husaini ya fahimci sunna ne ba ta fuskan malaman su ba, bijimayen malaman su na Kano ba. Yau inda Dr. Hussein ya fahimci sunna ne a wajen ɗaya daga cikin bijimayen malamai a Kano, wallahi duk cin kashin da ake masa ba da masa ba. Ko ba ku gane wannan magana bane wai? A meye abin da ya faru? Abin da ya faru shine Dr. Husaini ya fahimci sunna ne ta wajen Dr. Tauhidi, Allah ya masa rahama. Yau inda ya fahimci sunna ne ta wajen bijimin malamin su a Kano, wallahi duk cin kashin da ake masa, wallahi da su ɗauke shi, wallahi ba za su yi ba. Ba za su yi ba malam. Saboda me? Saboda addinin munafurci suke yi, saboda sunnan munafurci suke yi, saboda sunnan cin kafa suke yi. Wannan shine. Kar ka rage, kar ka ƙara. Shine. Yawa. Shine. Kar ka rage, kar ka ƙara.
Saboda haka mu abin da muke faɗa shine, ko ta ma daɗi ko kar ta ma daɗi, wallahi sai mun gaya maka, sunnan munafurci kake yi, sunnan munafurci kake yi. Ka so wane, ka kyamaci wane, saboda wane ba a wajen ku ya shiga sunna ba. Wallahi ba ku isa ku mai da gidan sunna ta zamto da'ira ta wanda kuke so shi da ku saka a ciki ba, wanda ba ku so ku cire shi ba. Wallahi ba ku isa ba, saboda sunna ba ƙungiya bace. Saboda haka Dr. Husaini ba zai zamo dan ƙungiya ba har abada, insha Allah. Kuma ba wani malami da insha Allah ta'ala da Dr. Husaini zai yadda ya ɗauke shi ya sa shi a cikin aljihunsa a Kano. Kawai in za ku tsaya ku yi sunna, ku bibi wanda yake bin sunna, ku so shi tsakaninku da Allah, ku so mutum saboda Allah, ku kyamace shi saboda Allah. In za ku yi wannan, ku yi dan Allah. Amma wannan munafurcin da kuke yi da komawa da kuka yi group, har kuna cewa wai kun cire wane, ku kun cire wane a cikin tsarin ku, to sai me in kun cire wane? Ku su waye ku? Kai waye kai? Mu muna neman wani abu a wajenka? Waye kai? Waye san ka? Mummunan talauci da take damunka, kwaram da ci da addini da kuke yi, sanya account number din a tura muku kuɗi, ci da addini, bibiyan malaman da kuke ta ƙasa kuna munafuntar su, ku zo ku gwada kuna tare da su saboda an gina masallaci a baku, sannan idan kuka ja gefe kuna zagin su, su bi jama'in malaman ku. Da wannan munafurcin shine da ku yi addini a haka? Da wannan munafurcin shikenan duk wanda ba dan Kano ba ne shikenan ba Ahlus sunna ba ne shi ko? Allah ya taba saukar da wahayi a Kano ne? Allah ya sauka, manzo Allah sallallahu alaihi ya taba zuwa Kano ne? Ko manzon Allah dan Bauchi ne? Wallahi wannan ɗabi'ar mummunan ɗabi'a ce ta ta'assubanci, ta tribalism. Ba inda za ta kai mu wallahi sai dai hawiya. Kuma in dai a haka za a rayu sunna, wai sunna idan mutum ba ɗan Kano ba ne, duk abin da zai faɗa ko idan baya cikin da'irar ku to ya shiga uku. To wallahi tallahi ku sani, wallahi tallahi ku sani, Allah zai kawo ƙarshen ku nan ba da jimawa ba. Wallahi sunna ba ruwanta da wani gari, ba ruwanta da wani gari, ba ruwanta da wani gari. Dan Bauchi idan ya riko da sunna sunansa Ahlus sunna. Dan Kano in ya riko da sunna sunansa Ahlus sunna. Dan Maiduguri in ya riko da sunna sunansa Ahlus sunna. Dan Borno in ya riko da sunna sunansa Ahlus sunna. Dan Kaduna in ya riko da sunna sunansa Ahlus sunna. Dan Sokoto in ya riko da sunna sunansa Ahlus sunna. In ce wannan mummunan tribalism din da munafurcin ita ce take yawo yanzu tsakanin wasu ɗalibai daga cikin ɗaliban Kaduna da wayanda suke Abuja, yadda suka tuso Malam Murtala Asada a Sokoto. Munafurci iri-iri, wai mutum bayi da kunya, ba ka jin tsoron Allah, ka zo ka kafa mene, ka kafa kyamaranka, wai kana kara dan siyasa akan mene, akan mimbarinka, saboda kawai abin da za a baka, saboda kuma yadda suna ta koma addinin kasuwanci. Duk halin da mutane suke ciki baya gaban ku. Ana zubar da jinin al'umma a banza, an ɗauki kwakwalen mutane an kulle, ana amfani da ku kuna kawo rudani wa addini, kuna mai da kwakwalen mutane kan mene, kan rudanin addini. Kun ki ku bar mutane su tsaya su yi tunani akan abin da za a gina musu ƙasa akai. Kullum da sabon maudu'i na matsala, kullum sabon maudu'i na matsala ne. Ku bar malaman sunna na ƙwarai, matasan sunna na ƙwarai su karantar da addini, abu ya gagara. Idan an taba dan siyasa ku tashi ku yi ca. Idan an taba malamin addini baya kungiyanku ko a jikinku. Wannan fa shine halin da ake ciki malam. To saboda haka mu nasihan da muke shine, duk ɗaliban da suke jihar Kano, ɗaliban ilimi da malamai, wallahi ku ji tsoron Allah. Wannan tribalism din, wallahi ku ji tsoron Allah akan sa. Kuna da mummunan ta'assubanci, mummunan ta'assubanci akan cewa duk wanda ba dan Kano ba ne kuna kallon sa kamar ba Ahlus sunna ba ne ba. Haka ake addini? Haka ake addini? Dan Maiduguri ba Ahlus sunna ba ne shi? Dan Ahlus sunna ba ne? Dan ba Ahlus sunna ba ne? Dan Kano ba dan Kaduna ba Ahlus sunna ba ne? Dan Zamfara ba Ahlus sunna ba ne? Saboda baya cikin ku? Idan mutum ya so ya fahimci sunna ba a gaban malaman ku ba, kenan shi ba malami ba ne ko? Shi ba malami ba ne? To wannan matsala ta munafurci da cin kafa da take faruwa a jihar Kano, to haka muke fama da ita, matsalar hasada a ina? A jihar Bauchi. Bakar hasada Bakar hasada. Shi yasa na sha faɗa ai nace ke cewa munafurci na Kano, bakar hasada tana ina? Tana Bauchi. In kana so ka ga hasada, mummunar hasada, mummunar hasada, mummunar hasada, taho Bauchi, taho Bauchi ka gani. Kana so ka ga munafurci, munafurci a wajen wasu cikin malamai, munafurci a wajen wasu cikin ɗalibai, to ka je Kano. Haka abin yake. Bakar hasada cikin wasu cikin malamai a Bauchi, bakar hasada cikin wasu ɗalibai a Bauchi, to taho Bauchi, taho Bauchi ka zo kai kallo. To saboda haka na saurari abin da Dr. Husaini ya kawo magana, yake cewa akwai hadisi da aka kawo akan mene, akan cewa an ce wai annabi yana mene, yana tsotsan gaban wani, gaban yara. Har a ciki ‘yan ɗariƙa suka yanko maganansa, suka ce mene, suka ce me yasa kwata-kwata hidiman addini kuka ɗauke shi a matsayin siyasa ne kan? Me yasa kuka mai mana da sunna ta zamo siyasa, kuke sayyasa ta akan lamura? Me yasa? Wai me dalili? Me dalili? Sunnan nan ba na ubanka ba. Yawa, sunnan nan ba sunnan gidanku ba, ba gadon gidan ubanka ba. Eh, ka yanke da'ira, iya abin da ka ga dama shine wanda kake so da ka bar shi a ciki, wanda baka so ka cire shi. Dukkanin wanda bai yarda da malaminka ba, ko wanda zai faɗi kuskuren malaminka, to baya cikin Ahlus sunna, baya cikin Ahlus sunna kenan. To wallahi ku ji tsoron Allah. In dai Dr. Husaini laifi yayi akan maganan da ya faɗa, har kuka zo kuka kafa kyamara kuka yanke maganansa, kuka tunna shi wa 'yan bid'a, kuka tunna shi wa 'yan bid'a, to na rantse da Allah abin da Imamu Ahlus Sunna ya faɗa shi ma kuskure ne wannan. Ku fito ku kunna kyamara akan sa, ku fito ku kunna kyamara akan sa, saboda head to head laifin akan wa? Akan annabi ne. Yawa, in kuma za ku ba da kariya ma wancan, to wannan ma ya kamata shi ma a kare shi, dan abin da ya faɗa wallahi babu kuskure a ciki. Ka koma ka je ka fahimci maganar sa, ka ji, ka ɗauki maganar daga farko zuwa ƙarshe, ka ɗauki inda aka yanke, ka masa adalci. Kuma jiya ma fa nake zamanin ko shekaran jiya ya fa fito lokacin da suka zo suka yi ta magana, ya fa fito ya yi ƙarin bayani. Bayan ya yi ƙarin bayani, amma dan munafurci har a yanzu yaya za a yi a kassara shi, ya za a yi a miƙa shi wa 'yan bid'a su cinye shi kafin ya dawo. Wannan shine yawa, wannan shine munafurcin, ba wani ba, ba wani abu ba. Kar ka rage, kar ka ƙara. Ka ji an yi sadda sako, magana bai kare ba. Eh, magana bai kare ba. Idan akwai gyara, hanyar da ya kamata ka fito ka yi gyaran kenan. Ka ce wai wani irin tauhidi ne wannan wanda sai an zo an yi mene, wai ana cakulan annabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maganganun da yan bid'a suke yi shine Ahlus sunna zai buɗe bakin sa ya faɗa saboda kiyayyar da yake wa dan uwansa. Ya kamata ku sani, ko me ya faru, ko me ya faru, ko me ya faru, abin da ya haɗa mu yafi abin da ya raba mu. Wallahi matasan malamai da ku da malamai na Kano, wallahi tallahi wasu a cikin ku, wallahi ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ku sani akwai yawma tubulas sara'ir, akwai yawma tubulas sara'ir. Duk abin da kuke, wallahi Allah yana kallon ku, wallahi Allah na kallon ku. Kuma kowa zai je girbi abin da ya aikata. Kowa, wallahi za mu je gaban Allah, kowa zai girbi abin da ya aikata shi. Yawa, in dai addinin munafurci kuka saka a gaba, sunnan munafurci kuka sa a gaba, wallahi Allah zai maganin ku. Yawa, Allah zai maganin ku. Shine Allah ya sawaki, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka ni dai na saurari abin da Dr. Husaini ya faɗa, kuma a cikin abin da Dr. Husaini ya faɗa, da na saurari maganar daga farko zuwa ƙarshe, da kuma ƙarin bayanin da jahilai suka juya masa magana, da munafukan Ahlus sunna da suka juya masa maganarsa da ya fito ya bayani, wallahi ni ban ji inda ya ce baya buƙatan ceton annabi ba. Ban ji ba. Ban ji inda ya ce baya buƙatan ceton annabi ba, amma na ji inda ya yi bayani ya ce baya son ya kai matsayin da za a ce har sai annabi ya mene, ya cece shi saboda mene, saboda zunubi. Me laifi a cikin wannan magana? Dan Allah me laifinta? Ku ji tsoron Allah. Mutum ne wanda ya fito da yana ɗariƙa na sufanci, ya bar wannan ɗariƙan sufancin, ya san abubuwa da yawa a cikinsu. Ni abin da na fahimta da maganarsa, Abin da na fahimta da maganarsa shine, ka san idan kana son gaskiya kuma ita ka nufa, to Allah zai buɗe maka zuciyarka ka fahimci mutum abin da yake nufi. Abin da na fahimta shine wani gyara ne Dr. Husaini yake so ya yi cikin abin da da ya san mutanensu na sufaye suna yi, shine mutanensu na sufanci ba sa ƙoƙarin yin aiki wajen neman aljanna kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Kaji wannan? Suna dogaro ne da maganar kawai annabi zai cece su, kaga ba sa sallah. In kuma suna yi, ba sa yi akan lokaci masu yin sallah. Ka fahimci wannan? Ba sa karatun Qur'ani sai wazifan Shehu Tijjani. In kuma suna yi, to sai lokacin da suka ga dama. Kai, kana iya samun zakiru wallahi baya sallah. Kana iya samun zakiru azumi ma sai ya ga dama yake yi. Kana iya samun gasu yan anti suna shan giya, suna zina, suna komi a matsayin komi Allah ne. To wannan abin ne Dr. Husaini ya hanga cikin maganganunsa. Dr. Husaini ya hanga, ya ga cewa ya kamata ya yi nasiha a kai, ya ceto mutane da 'yan bid'a da ake yaudaransu akan mene? Akan cewa su dogara da ceton annabi kar su yi aiki. Dan Allah, wannan abin karfafansa ya kamata mu yi a kai. Idan maganarsa bai fito fili ba, mu fito da maganar fili. Idan akwai wani abu da muka fahimta na kuskure, mu tuntube shi, ko kuma a'a, kamata yi mu fito mu bata abun, mu miƙa shi wa jahilai. Dan Allah ku gaya mun wannan magana, me ya kamata a yi? Wani maudu'i ne Dr. Husaini ya bankaɗo shi wa malaman ahlus sunna, wanda ya kamata su tashi su yi aiki, su fayyace abin wa mutane cewa jahilai zakirai masu yawon maulidi, jahilai zakirai masu bautan shehu, jahilai zakirai masu wazifa, ana yaudaran su da cewa su dogara da wannan wazifan annabi zai cece su. Ana yaudaran su da ko ba su yi aiki ba akwai ceton annabi. Kamata yi mu karantar da al'umma su gane cewa annabi fa yayi magana akan sai mun yi aiki. Wannan shine maudu'in. Wai dan Allah malam, abin da na fahimta shi ka fahimta? Ah. To kai munafiki, kai munafiki, me yasa baka gane wannan ba? Me yasa baka gane ba? Me yasa kake ƙoƙarin ka cunna shi wa yan bid'a kawai? Saboda mene? Saboda ba a wajen ku ya tuba ba, saboda lokacin da ya fahimci sunna ba a wajen ku ya fahimci sunnan ba. Wannan abu shikenan shine ya zamo abin zagi a wajensa, abin a menene, a ɗauki maganarsa ne a juya masa, a miƙa shi wa yan bid'a. Wannan fa shine sunnan da muke fama da ita bai. Ka ce mu malam, idan ba a yaƙi ƙungiya da ƙungiyanci ba, ina za mu zauna lafiya? Ba za mu zauna lafiya ba. Idan ba a yaƙi malaman capacity ba, ina za mu zauna lafiya? Idan ba a yaƙi ulama'u sharri ba, ina za mu zauna lafiya? In ba a yaƙi ulama'u appointment ba, ina za mu zauna lafiya malam? Ba zaman lafiya, ba zaman lafiya. Saboda duk alherin da kuka ɗauko ta dan al'umma su fahimci sunna, sai sun juya wannan abin sun mai da shi wani abu na daban. Saboda me yasa? Saboda baka cikin su. Shine baka cikin su, baka cikin su. Allah ya sawake. Saboda haka abin da Dr. Husaini ya faɗa babu kuskure a ciki, babu. Ka koma ka je ka saurari maganarsa daga farko zuwa ƙarshe, ka ji akan me yake so yayi bayani. Ya fa karanto hadisi, yace manzon Allah yace: "Kullu ummati yadkhuluna jannata illa man aba. Qalu wa man ya aba ya rasulullah? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba." Allah yace: "Fa qul imalu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu." Allah yace ku yi aiki, da sannu Allah zai ga aikin ku tare da manzon Allah kafin tukunna mene? Allah ya ba ku lada. Ku yi aiki. Manzon Allah ya faɗa, yace babu ɗayan ku da zai shiga aljanna da aikinsa. Kenan ashe ka je ka zauna dirshan kana zakiru, ka zauna kawai kana cewa wai manzon Allah zai cece ka, alhalin baka aiki, wallahi tallahi ka yaudari kanka. Kuma da yiwuwar ba za ka samu ceton annabin ba, ba za ka samu ceton annabin ba. Saboda haka dole ne sai ka yi aiki. Allah madaukakin sarki idan ya kawo aya sai ya ce mene? Illal ladina amanu, sai ya ce wa amilus salihati. Innal ladina amanu, sai Allah ya ce mene? Wa amilus salihati. Haka abin yake. Wal asr innal insana lafi khusr, sai Allah ya ce illal ladina amanu wa amilus salihat. Yawa. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-dina hunafa wa yuqimu salata wa yutu zakat wa dhalika dinul qayyima.
Haka Allah madaukakin sarki da ka ga yana kawo ayoyi akan cewa ku yi aiki. Saboda haka kadiyar Dr. Hussein kadiyya ce da take magana akan cewa mu yaƙi maganganun da sufaye suke zaunuwa a kansa, na maganan cewa aikinsu zalla, na maganan cewa mene, ba sa aiki, ceton annabi suke jira kuma ba sa aiki. Wannan shine abin da ni na fahimta a cikin kadiyar. To wannan kadiyar menene kuskuren da ke cikinta? Me abin da ke cikinta na kuskure idan ba son zuciya ba, idan ba kin Allah ba, idan ba munafurci ba, idan ba sunnan kasuwanci ba, idan ba sunna na tribalism ba, irin sunnan da ba na magabata na ƙwarai ba? Me amfanin ta wannan? Me amfanin ta? Imam al-Bukhari rahimahullah, waɗanda suka wahalar da shi malaman Ahlus sunna ne, su suka wahalar da shi. To yanzu mu ma waɗanda suke ba mu wahala su wane ne? Wallahi malaman Ahlus sunna ne mahasada, su ne malaman Ahlus sunna ne, amma munafukai, ulama'u sharri su ne, su suke ba da wahala wa sunna. Saboda haka wannan magana da wato ainihin Dr. Hussein ya faɗa magana ce wacce take tabbatacciya, babu mene, babu kuskure a cikinta. Ya rage ne ya zo ya yi bayani, kuma ya yi bayani, to sai kuma me ya rage? Ya faɗi maganar jahilai sun juya, munafukan ahlus sunna sun juya, ya zo kuma ya yi bayani, to kuma shi kenan sai mene? Kuma sai ku koma again ba ku daddara ba, kuna ci gaba da masa cune. To za mu je gaban Allah, kuma kowa zai abin da ka shuka shi zaka girba. Wannan kenan. Sadaka a gurguje bari ɗan yi magana akan abin da ya shafi ash-shafa'a. Shafa'a, ceto, malaman musulunci suna magana akan ceto kusan ta kaso biyu, amma a ƙarƙashin kaso biyun nan akwai kashe-kashe da yawa. Kusan malamai sun kawo ta kusan kaso biyar. Akwai shafa'atul uzma, akwai kuma shafa'a wacce take gairu uzma. Shafa'atul uzma ita ce shafa'a wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi, wa hiya al-maqam al-mahmud alladhi yargabu fihi al-awwaluna wal akharuna ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Ita ce ceto wanda mutanen farko da na ƙarshe suke kwaɗayinta da addu'anta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda muke addu'a bayan kiran sallah ko da yaushe, wa ba'asu maqaman mahmudan alladhi wa atta. Wannan ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi zai zo yayi, liyashfa lahum inda rabbihim, zai cece mu ne gaba ɗaya mu a wajen wa? A gaban Allah. Har annabawa sun shiga. Kai yukhlisuhum min hawlil mahshar wa sabaqa bayanuhu, domin a zo a yi mana hukunci, dan wuta ya san dan wuta ne shi, dan aljanna ya je aljanna. Kuma Dr. Husaini ya ce ba yana nufin ash-shafa'atul uzma ba, sai da ya fa bayani fa. Ha, kai, Allah madaukakin sarki ya shirye da mu malam. Allah ka raba mu da addinin munafurci, Allah ka raba mu da sunnan munafurci. To wannan ita ake kiranta da suna ash-shafa'atul uzma. Shafa'a ce wacce ta tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari a hadisin Abu Huraira, sannan Imam al-Bukhari ya rawaito hadisin da yake faɗa, yake cewa Abu Huraira ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana sayyidun nasi yawmal qiyama, ni ne shugaban mutane a ran tashin alkiyama. Wa hal tadruna mimma dhalik? Yace shin kun san saboda me yasa haka ya faru? Yace yajma'u Allahu an-nasa al-awwalina wal akhirin, Allah zai hada mutanen farko da na ƙarshe, fi sa'idin wahidin, a matattara guda, yusmi'uhumud da'i wa yanfuzuhumul basar wa tadnu ash-shams. A lokacin da Allah madaukakin sarki wato ainihin zai hada mutane, za a kusanto da rana a kusa da mu. Fa yablughu an-nasu min al-gammi wal karab, mutane da su kai makura wajen kunci da samun damuwa, ma la yutiquna wa la yahtamiluna, abin da ba za su iya ɗaukan sa ba. Fa yaqulu an-nasu, mutane su ce ala tarawna ma qad balagakum, ala tanzuru man yashfa'u lakum ila rabbikum. Mutane su kuma suna cewa shin ba za mu koma mu je mu nemi wanda zai cece mu a wajen Allah ba? Ga halin da ake ciki yau, Allah ya fushi da bai taba yi ba. Fa yaqulu ba'dun nasi li ba'din, sai wasu mutane su ce wa wasu alaikum bi adam, ku je wajen annabi Adam. Fa yatuna Adam alaihi salam, Sai su je wajen Annabi Adam, sai ya ce musu a'a, yau Allah ya fushin da bai taɓa yi ba, saboda haka ba zan je ba. Saboda haka sai su zo har a zo kan Annabi Nuh, a zo kan Annabi Ibrahim, duk suki, Annabi Musa duk suki. Sai a zo kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce fa antaliqu fa ati tahta al'arsh. Yanzu Allah ya ce in aka zo aka same ni, sai in zo in faɗi a ƙasan al'arshi, fa aqa sajidan, yi sujada li rabbi azza wa jalla, ubangiji na. Summa yaftahu Allahu alayya min mahamidihi wa husni sana'i alayhi shay'an lam yaftahu ala ahadin qabli. Sai Allah ya buɗe mun mafi kyawun yabansa da mafi kyawun godiyarsa, irin buɗiyan da bai taɓa yi ma wani kafin ni ba. Summa yuqalu, sai ya ce ya Muhammad, ya kai Muhammad, irfa ra'sak, daga kanka, ha sal tu'ta, roƙa a baka, washfa tushaffa, nemi ceto a baka ceto. Saboda haka wannan ceto idan ake kiranta da suna shafa'atul uzma, har annabawa suna shiga ciki, har annabawa suna ciki. An gane wannan? Yace fa arfa'u ra'asi, manzo Allah ce sai in daga kaina, fa aqulu ummati ya rabbi, sai in ce al'ummata ya ubangiji na. Saboda haka idan ya ce haka, ya rabbi ummati, fa yuqal, sai a ce masa ya Muhammad, ya Muhammad, adkhil min ummatika man la hisaba alaihim min albab al-ayman min abwab al-janna wa hum shuraka'u an-nas fi ma siwa dhalika min al-abwab. Thumma yuqalu walladhi nafsi bi yadihi inma bayna al-midra'ayn min al-masari al-janna kama bayna al-makkah wa himyar wa kama bayna Makkah wa Basra. A lokacin manzo sallama Allah madaukakin sarki zai bashi dama na yin ceto, kuma sai yayi ceto din. Wannan kenan. Wannan ita ake kira da suna shafa'atul uzma. Saboda ka annabawa sun shiga ciki, Annabi Adam zai shiga cikin wannan. An ji wannan? Annabi wane? Annabi Isa dai shiga cikin wannan. Saboda haka shi yasa Annabi Isa Allah zai titsiye shi a gaba ga Allah madaukakin sarki, zai ce masa anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah, shin kai ka cewa mutane su riƙe ka da kai da mahaifiyarka a matsayin Allah sabanin ni? Zai ce ya Allah, in kuntu qultuhu faqad alimta, ya Allah, idan na faɗa ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik, Allah ka san abin da ke rai da ban san abin da ke wato ainihin cikin ranka ba. Anta allamul ghuyub, Allah kai ne masanin gaibu. Saboda haka Annabi Isa alaihi salatu wassalam zai shiga cikin ceton wa? Cikin ceton Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An ji wannan? To akwai shafa'a ta gaba, shine ash-shafa'atu fi ahli al-kaba'ir, ceton da ake ma masu zunubi, masu zunubi min al-muwahhidin alladhina dakhalu an-nar, daga cikin waɗanda suka ce la ilaha illallah sun shiga wuta. Wannan ceton ita ce Dr. Husaini ya ce bayi buƙata, kuma ya bayyana. Dan Allah, me abin zagin sa? Shine tambayar da nake yi. Wai me abin zagin sa? Ulama'u sharri, masu sunnan kasuwanci, masu sunnan munafurci, me abin zagin Dr. Husaini? Me abin zagin sa? Me yayi? Kawai saboda baya hannun bijimayen malaman Kano, shi ba ɗalibin su ba ne, bai zama Ahlus sunna a hannunsu ba, saboda haka shi yanzu ba a yarda da sunnansa ba. Kai waye da sunnanka? Yaushe ka zama Ahlus sunna? Kai din waye baka certificate da zama Ahlus sunna? Waye baka? Ko da ma certificate ake bayarwa? Ko sunna ƙungiya ce? Sunna daban, kungiyan ku daban. Yawa, saboda haka mu Ahlus sunna mu ba ƴan ƙungiya ba ne, ko ba za mu yi ƙungiya ba har abada insha Allah. Yawa, Allah ya sa mu gani. Saboda haka akwai ash-shafa'a fi ahli al-kaba'ir, shine mene? Waɗanda suka ji, waɗanda suka yi imani da Allah suka shiga wuta, ay yakhruju minha, manzon Allah zai cece su, sai a cire su daga wutan nan, sai a mai da su aljanna. Wannan hadisin daga Anas bin Malik, hadisin yana nan a cikin Sunan Tirmidhi, hadisi na 1983. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shafa'ati li ahli al-kaba'ir min ummati. Manzon Allah ya ce ceto na ga ma'abuta zunubi ne daga cikin mene? Daga cikin al'umma na. Kaji wannan? To wannan ceton ita wane? Ita Dr. Hussein yake magana akan ta. Shi ya ce baya buƙata, amma yana cikin shafa'atul uzma. Yace baya roƙon Allah ya kai shi matakin da zai yi zunubin da har sai annabi ya cece shi, saboda idan aka kai matakin wannan zunubin da sai annabi ya cece ka, wallahi sai ka shiga wuta ka fito tukunna, sai ka shiga wuta. Shi kuma yana gudun kada Allah ya kai shi wuta, Ko manzon Allah ya ce mene? Ittaqun nar walau bi shiqqi tamr, walau bi shiqqi tamr. Dr. Husaini yana gudun ya shiga wuta tukunna ya fito kafin tukunna annabi ya cece shi ya tafi aljanna. Me abun duhun kai a cikin wannan magana? In kai ba jahili ba ne, idan kai ba daƙiƙi ba ne, in kai ba sunnan kasuwanci kake yi ba, me abun duhun kai a cikin wannan? Me abun duhun kai a ciki? Kawai saboda Dr. Husaini shi bai zamo ahlus sunna a hannun malamanku ba? Eh, bai zama ahlus sunna a cikin malamanku ba, shikenan yanzu Dr. Husaini duk abin da yayi laifi ne, laifi ne. Shi yanzu mai laifi ne a wajen ku, kuma sai ku buya bayan sunna da addini. Kun san gaskiya, ku tunna shi wa yan bid'a, ku tunna shi wa yan bid'a. To akwai Allah, Allah yana kallon kowa, kuma za mu je wajensa insha Allah ta'ala, za mu je gaban Allah. Yawa, duk wani munafiki wallahi Allah zai fitar da shi. Yawa, kuma mun gode wa Allah madaukakin sarki da yake tantance mana ya fayyace mana, liyamizallahu al-khabisa min at-tayyib. Allah yana tantance tsakanin wani gurbatattu da lalatattu da na kirki. Saboda haka Dr. Husaini abin da ya faɗa daidai ne. Yawa, to yanzu kai in tambaye ka, kana son yanzu wannan ceton? A yan dariƙa kai, ko ɗan ɗariƙa yana son wannan ceton?
Ina ba su.
Duk wani musulmi wallahi baya fatan ceton ahlul kaba'ir wal ma'asi. Shine dan ceton ahlul kaba'ir wal ma'asi sai mutun ya shiga wuta an fito da shi tukunna kafin annabi ya cece shi. Kaji kenan. Wallahi mu ba ma san irin wannan ceton. Kai kana so, usas? A wallahi ba ma so. Ni ina so ne annabi ya cece ni a cikin ceton farko, sahun farko, mu wuce shi kenan, ba maganar tafiya ina, tafiya wuta. Amma wallahi idan ka shiga cikin waɗanda za a musu wannan ceton, wallahi ka shiga bala'i, wallahi ka shiga bala'i. Yawa, ka shiga bala'i. An ji wannan? Wannan kenan. Saboda haka Dr. Husaini, magananka daidai ne. Dr. Husaini, magananka daidai ne. Saboda haka ash-shafa'atu fi ahli al-kaba'ir wal ma'asi ba wani mutum musulmi da yake nema. In kuma kana so ka ce kana so kai. Yan comment section, kuna buƙatan irin wannan ceton? Kuna son ceton? Ulama'u followers da suke neman followers, su sun ce wannan maganan ayita ba daidai ba ne. To ina tambayan ku yan comment section, dan Allah yan comment section, shin kuna son wannan ceton? Ash-shafa'atu fi ahli al-kaba'iri wal ma'asi min al-muwahhidina, ceton waɗanda suka saba wa Allah, ceton waɗanda suka ce la ilaha illallah, amma sai sun shiga wuta tukunna Allah ya ciro su. Ita ce ake kiranta da suna ash-shafa'atu min ahli al-kaba'ir wal ma'asi. Ita ce ceton da wane Dr. Hussein ya ce baya buƙata. Ƴan comment section, kuna so ku? To ga hadisi akai. Ai annabi ya faɗi ceton, ya ce kale, ya ce Anas bin Malik ya ce manzo sallama ya ce shafa'ati li ahli al-kaba'ir min ummati, ceto na ga ma'abuta zunubi daga cikin al'ummata sai sun shiga wuta tukunna sai a zo a cire su. Ga hadisin nan a Tirmizi, hadisi na 1983. Saboda haka wallahi mu ma ba ma san irin wannan ceton. Kuma annabi bai ce mu yi addu'an wannan ceton mu ta same mu ba. Wallahi baya cikin addu'an da annabi ya ce kai sai ka shiga wuta tukunna ka fito. A'a, kai zakiru, kana son wannan ceton? A su kansu zakiran ku tambaye su, suna son wannan ceton? Akwai wani zakiru, akwai wani sayyadi, akwai wani sha'iri, akwai wani zabiyi, akwai wata zabiya da take son wannan ceton? Ku tambaya ku ji. Akwai? Ustaz, kana son wannan ceton? Wallahi ni dai bana so, kuma bana son Allah ya hada ni da ita. Wannan ceton wallahi bala'i ne, in ka ganta a cikin ta to mi fitina ta same ka. To kuma irin ceton dawa da Dr. Hussein yake magana akan ta kenan. Saboda haka munafukan malamai, munafukan malamai, jajayen munafukai, munafukan mahassadan malamai, jajayen mahassada, ku ji tsoron Allah, ku zauna akan gaskiya. Gaskiya sunanta gaskiya, bata sunanta bata. Malam, fa ma za ba da haqqi illa dalal. Zamanin dodorido ya kare, zamanin dodorido ya kare. Masu sunnan 419, Masu ikhlasin 419. To ya ƙare. Saboda haka Dr. Husaini, kana kan daidai. Dr. Husaini, kana kan daidai. Dr. Husaini, ci gaba, daura daga inda ka tsaya. Abinda kai daidai ne. Yawa. Kuma ku fito ku kalubalance mu da ilimi. Shine ku fito ku kalubalance mu da ilimi. Amma wannan ceton, wallahi ko zakirai ba sa san shi. Ka koma kuma ka je ka tambaya ka ji. Yawa, kawai karatu ne ba ku yi ba, ba a koya muku ba, ba a tantance muku ba. Ya faɗi abin a dunkule, kun ce kaza kaza, ya zo ya yi bayani, to kuma sai me ya rage? Shikenan, intahatil qadiyya, tunda ya riga ya bayani. To amma dan haka, duk da haka, dan munafurci ana so a cinna shi bawa wa jahilai su masa ta'addanci. Allah ya shiryar da mu. Ceto na uku, saƙon ya isa malam? Ceto na uku, shafa'atul rasuli sallallahu alaihi wa sallam. Akwai ceton da annabi zai yi fi aqwamin, akan wasu mutane, tasawat hasanatuhum wa sayyi'atuhum, munanan aikin su yayi daidai da kyakkyawan aikin su. Ko ba ku gane ba? Mutum ne aka zo aka saka aikinsa a mizani, sai aka samu mummunan aikinsa daidai ke da kyakkyawan aikinsa. To wannan mutumin manzon Allah zai cece shi, ayyadkhul aljanna, ayyadkhulu aljannata, sai su shiga aljanna. Wa fi akhirin wa fi wato ani wa fi akhirina amara bihim ila an-nar alla yadkhuluha. A can ƙarshe sai Allah madaukakin sarki ya umarni akan cewa ba za su shiga wuta ba. Sai a musu umarni, annabi sai a masa umarni, sai ya cece su, sai su je aljanna. Su aikinsu mummuna ya dace da mene? Da kyakkyawa, duka ɗaya ne. To wannan da su samu ceton annabi. Idan Allah ya jarabce ka kana cikin waɗannan, to kai addu'a Allah ya baka ceton. An ji wannan? Amma muna so ne tun a ceton farko da za a yi wa annabawa mu tsallake. Wallahi dai a ceton farko nake son kaina. Kaga ceton ahlul ma'asi, wallahi bana so. Kaga ceton alladhina tasawata hasanatuhum bi sayyi'atihim, wallahi bana buƙata. Ceton sahun farko tare da su wani? Annabi Ibrahim, Annabi Isa, Annabi Musa, salihan bayi, ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Tun a lokacin muke so mu tsallake. To tunda kai ka ce kai mai sunnan munafurci, ulama'u sharri, ulama'u sharri, tunda kai ka ce kana buƙata, to ya addu'a Allah ya saka a cikin wancan. Ah, mu maka addu'a Allah ya kai ka. Ah, ya mana usas, in yana so mu yi addu'a Allah ya kai ka, Allah ya kai ka ceton ahlul kaba'ir wal ma'asi. Ka fito ka ce amin, fito ka ce amin. Munafikin malami, fito ka ce amin, fito ka ce amin. Kana son ceton ahlul kaba'ir wal ma'asi, dan Allah fito ka kunna kyamaranka ka ce amin. Yan comment section, ku fito dan Allah ku yi rubutu ku ce kuna buƙatan ceton ahlul kaba'ir wal ma'asi wanda annabi zai yi, kuna so? In kuna so ku fito ku ce amin, Allah ya baku. Wallahi ni dai bana so. Ceton ahlul kaba'ir wal ma'asi shine ceton da sai mutum ya shiga wuta tukunna a fito da shi a kai shi aljanna. Wallahi wannan ceton bana buƙatan ta, kuma na san duk mai hankali baya so. Yawa, mu dai da matanmu da ƴaƴanmu duka ba ma buƙata, amma an kana buƙata, yi addu'a Allah ya baka. Ka gani, Allah ya kyauta. Saboda haka ita gaskiya sunanta gaskiya, Allah ya sa mu gane. To ceto na uku, kamar yadda muka faɗa, shine mene? Ceton waɗanda aikin su na ƙwarai yayi daidai da mene? Da na zunubi. To shi ma bana so ni, Allah ya sa da a ciki. Ka ji wannan? Kai kana so? To ustaz, kana so ne? A to, a shi wanda ya zo ya kunna kyamaransa yake zagin Dr. Husaini, da Allah kana son ka shiga cikin wannan ceton? A ya fito ya kunna kyamara, ya kunna kyamaransa. Kunna kyamaranka ka ce mana kana son Allah ya sa ka a cikin ceton waɗanda aikin su mummuna da kyakkyawa ya zamo daidai, ka shiga ciki. Ya addu'a Allah ya sa ka a ciki. Munafukai kawai. Allah ya sawake. Ceto na huɗu, akwai ash-shafa'atu fi aqwamin, akwai ceton da annabi zai yi wa mutane waɗanda ayyadkhulul jannata bighairi hisab, sun shiga aljanna ne, za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Su za su shiga aljanna ne ba hisabi. To manzo Allah sallallahu alaihi zai cece su, zai cece su. To idan Allah ya kaddara kana cikin waɗanda za su shiga aljanna babu hisabi, to kaga kana cikin wannan ceton annabi zai yi. An gane wannan?
Yawa, ni fa na fi son ceton sahun farkon nan fa, ni fa tafi burge ni. A wallahi tafi burge ni. A shafa'atul uzma ba, ai tun a sahun farko, Allah ka samu a sahun farkon nan. Lokacin da su Annabi Ibrahim za su tsallaka, lokacin mun tsallaka. Lokacin da su Annabi Isa za su tsallaka, mun tsallaka. Lokacin da salihan bayi za su tsallaka, sun tsallaka, mun tsallaka. Lokacin da Abubakar zai tsallake, mun tsallake. Lokacin da Umar zai tsallake, mun tsallake. Lokacin da bayin Allah na ƙwarai, malaman Allah, malaman da ba munafurci, malaman da babu capacity, malaman da mene babu capacity na munafurci, malaman da ba ulama'u sharri ba, za su tsallaka, lokacin muke so mu tsallaka. Ni wannan ceton nake so na farko. Allah ya ba mu ita.
Amin.
Allah ya ba mu ita. Wannan kenan. Kaji wannan ceto na biyar. Akwai shafa'atun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fi ammihi Abi Talibin. Akwai ceton da Annabi Muhammad zai yi wa baffansa Abu Talib, amma tunda ya mutu a matsayin kafiri ba za a kai shi aljanna ba, zai cece shi ne ta hanyar da a khaffafa masa azaba. Shine manzo Allah ya faɗa, inna ahwanal azabi yawmal qiyama Abu Talib lahu na'alani yugalli dimagahu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai ceci wa baffansa daga yana ƙasan wuta, za a zamo da shi a sama. Kaji wannan? Yawa, to wannan ce ta ita ma akwai, amma khususan an keɓance ba wane ne? Wa baffansa. An ji wannan? Ceto na nawa kenan muka karanta? Na biyar dai, na biyar. Ceto na shida, akwai shafa'atun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam lil izni lil mu'minina bi dukhulil janna. Akwai ceton da Annabi zai yi wajen yin izini da za a yi wa mu'minai su shiga aljanna. An ji wannan? To wannan ceton shi ma yana nan. Shine ceto na nawa? Ceto na shida. To wannan ceton yana da alaka wa shafa'atu li arbabi zunubi wal ma'asi, laysa khasatan bin nabi sallallahu alaihi wasallam, bal yusharikuhu fiha al anbiya wash shuhada wal ulama. Ceton da Allah madaukakin sarki zai ba da umarni a yi ga waɗanda suka yi zunubi, suka dan saba wa Allah, in aka ce da kididdige ayyukansu akwai matsala. Ka gane? To wannan kofan wannan ceton bata keɓanci Annabi shi shi kadai ba. Allah yakan ba da dama wa wasu annabawa su yi. Ina fatan kun gane. Allah na ba da dama wa salihan bayi su yi. Allah na ba da dama wa mala'iku su yi. Allah na ba da dama wa malamai su yi. To don haka kai ma zaka iya wannan ceton. In ka zamo malami, malamin Allah, baka cikin ulama'u sharri, baka cikin ulama'u appointment, baka cikin ulama'u wato ainihin mene, ulama'u gidan gwamnati. To Allah madaukakin sarki na iya baka dama ka mene, kai wannan ceton. To ceto ne wanda kai ma zaka iya yi. Karkashin wannan ceton ne Allah zai ba da dama wa mahaddacin Qur'ani ya ceci mai ne, ya ceci babansa. Shine. An ji wannan? To amma idan babansa ya tsallake ya tafi aljanna fa shikenan, walillahi alhamdu wal mannu. An ji wannan maganan? Saboda haka wallahi cikin maganganun Dr. Husaini ni ban ga inda za a kama har a cuna shi wa jahilai ba. Ban gani ba, ban gani ba. Saboda haka ulama'u shari, a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Akwai Allah fa, duk abin da muke yi Allah na kallon mu. Wannan addini fa ba addinin gidanku ba ne, ba gadon gidanku ba ne ba. Sunnan nan fa ba gadon garinku ba ne. Sunna sunna ce, sunna sunna ce, sunna sunna ce kawai. Addinin musulunci addinin musulunci ne, na wanda ya yi shi ne kawai. Shine. Allah ya sa mu gane. An ji wannan? Malam ya ce to wannan shine hadisai da yawa suka bayyana a kansa, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ishara akai. Kun ji kalan cetuttukan da za a yi? To wa'annan ceton dukkaninsu, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid ya ce duk wannan ceton da kake kallo ba sa yiwa illa bi iznillah, sai da izinin Allah subhanahu wataala. Allah shi yake yin izinin sai ayi. Man zalladhi yashfa'u indahu illa wala yashfa'una illa liman irtada. Wannan shine, ba a isa a yi ceton ba, ba wani annabi daga cikin annabawa da ya isa yi ceton sai Allah ya bashi izini. Kun ji ɗaya? Sannan kuma ba a yin ceton illa liman irtada, sai wanda Allah ya yarda a cece shi. Kun ji biyu? Na uku, a wato ainihin ai sai Allah ya yarda da kai kafin tukuna ya baka daman ceton. Kazalika baka isa kai ceton ba sai wanda Allah ya yarda a cece shi. Wayannan formulolin guda uku su ne ya kamata kowa ya riƙe.
To shine Dr. Hussein yake maka ishara, yake cewa ka roki Allah madaukakin sarki ka yi aiki, aikin da zaka tsallake da aikinka da rahaman Allah ba tare da ma ka tsaya jiran ceton wa, ceton da annabi zai yi mawa wani ba, wa masu zunubi ba. Ka gan kai haka ka tsallake shikenan. Tunda dama Allah cewa ka yi aiki, ba cewa ka jira ceton wa ba, ceton annabawa ba. Allah ba cewa ka jira ceton annabawa ya kai ka aljanna ba, cewa ka yi aiki ka tafi aljanna. An gane wannan? Wannan magana mu fahimce ta da kyau, mu gane ta, babin aqida ne. Ash-shafa'a tana cikin masail na mene, na aqida, wanda ya kamata malamin sunna ya tsaya tsam, ya cire tribalism, ya cire maganar cewa wani ba dan garinmu ba ne, ya cire son zuciya, ya cire son zuciya. Sai Allah madaukakin sarki ya wato ainihin sassauta masa. An ji wannan? To yana daga cikin wancan ceton na sassauci, shine ceton da hatta Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam zai yi wa babansa. Allah zai sassauta wa Annabi Ibrahim ne a juya halittan babansa daga mene, daga mutum ya koma kura, sai a yi majajjawa da shi a jefa shi a wuta. An gane? To wannan ceton shi ma yana cikin ceton da Annabi Ibrahim ne zai yi, annabawa suna yin sa. Shine ceto na ƙarshe da muka yi magana. Saboda haka ya ƴan uwa, nasiha ta gare mu gaba ɗaya shine, malamai ku ji tsoron Allah, malamai ku ji tsoron Allah, ku sani wannan addinin amana ne a gare ku, kuma su followers amana ne a gare ku. Kuma ku sani duk abin da ake gabatarwa da duk abin da ake aikatawa da duk abin da ake faɗa, Allah Maɗaukakin sarki na kallon kowa kuma zai yi hukunci ma kowa bisa aikinsa. Saboda haka muna mika nasiha da buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga malamai, wasu daga cikin malamai, ku ji Hausar, zuwa ga wasu daga cikin malamai cikin malaman Kano, zuwa ga wasu daga cikin ɗalibai cikin ɗaliban Kano da suka mai da addini ya zamo addini tribalism, da suka mai da sunna ta koma sunna tribalism. Ku ji tsoron Allah. Sunna ba maganar ƙabilanci a cikinta. Addinin Musulunci yana faɗa da ƙabilanci. Ba maganar ƙabilanci, ba maganar wane ba ɗan garinmu ba ne, ba maganar wane ba ɗan ƙungiyarmu ba ne, ba maganar wane ba a hannunmu ya zo ya karɓi sunna ba. Duk wanda ya zama ahlus sunna, ku ji tsoron Allah, ku karɓe shi da zuciya ɗaya, ku zauna da kowa lafiya, ku yi nasiha wa kanku, ku ji tsoron Allah, ku daina mai da sunna hanyar neman kuɗi, ku daina mai da sunna hanyar mene, hanyar ci da addini. Saboda kowa Allah zai tambaye shi akan abin da yake aikatawa. Buɗaɗɗiyar wasiƙa da nasiha zuwa ga malaman Bauchi, wasu daga cikin malaman Bauchi, wasu daga cikin malaman Bauchi, ku cire hasada, ku ji tsoron Allah, ku sani Allah Maɗaukakin sarki na kallon duk abin da kuke aikatawa. A cire hasada, a ji tsoron Allah, a cire maganan wane ba mu koyar da shi ba, wane baya cikin mu, wane bai yi karatu jami'atul islamiyya ba, wane bai yi Madina ba, wane baya cikin ƙungiyar mu. A ji tsoron Allah, duk inda gaskiya ta zo a karɓe ta, a yi aiki da ita, sai a zauna lafiya. Wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ce da nasiha, li yahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyinatin. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Dr. Husaini, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya albarkaci rayuwarka, Allah madaukakin sarki ya karfafe ka akan karantar da sunna, Allah ya daura ka akan daidai. Inda kake da kurakurai Allah ya yafe maka. Duk inda kake yin kuskure Allah ya gwada maka wannan kuskuren kafin ka rasu, Allah madaukakin sarki ya baka ikon gyarawa. Duk inda mu muke da kuskure Allah madaukakin sarki ya gwada mana wannan kuskuren, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Sunna dai, sunna dai, sunna ba gudu ba ja da baya. Duk wanda zai riko da sunna Allah ya ɗaukake shi. Duk wanda zai faɗa da sunna Allah ya mana maganin sa. Duk wanda zai riki sunna hanyar kasuwanci Allah madaukakin sarki ka kaskantar da shi. In dai shirye Allah ka shirye shi. Allah ka ɗora mu akan daidai, Allah ka ba mu ikon gyara kurakuran mu, inda muke da kurakurai Allah ka yafe mana, Allah ka ɗora mu akan daidai. Don haka fahimta ta shine Dr. Husaini na kan daidai bisa ga nasosin da muka karanta. Ku ya fahimta ku yake anan? Yana daidai? Maganarsa daidai ne? Maganarsa daidai ne? Yan comment section, maganarsa daidai ne? Yan comment section ku yi magana. Shin wai Dr. Husaini kuskure ko daidai yayi? To Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Allah ya daura mu akan daidai. Insha Allah ta'ala nan zamu dakata, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu cikin karatu na Sunan Nasa'i insha Allah.
Allah ya samu wanye lafiya. Sai mu dakata haka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. Allahumma أذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين وانصر عبادك الصالحين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا. اللهم رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربي يسر ولا تعسر. ربي يسر ولا تعسر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai gobe idan Allah ya kai mu da rai da lafiya.